Zainabu Abu, babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim.
Kamar na wanke shi da mari a lokacin da ya sunkuyo ya taɓa goshinsa, wai ya ji ko da zafi. Daga haka ya ƙara min sanni ya fita waje. Ina jin yana roƙon Aunty Baby a bani wayata, yana so ya kira ni. Aunty Baby ta ce ba za a bani ba sai na tare a gidansa, idan waya yake so mu ya kira ta za ta haɗa mu. Yana fita mami da Aunty Khadija dukansu suka faɗo falon suka rufe ni da faɗa kamar za su dake ni. Wai ƙarya nake yi, ni na san inda na je, ba wani ɗauke inda aka yi. Idan ma ina haka dan kar na aro Alhaji ne, wallahi ko gana ne sai an kai dan ma na samu ana lallaɓa ni. Anti Baby kallo na kawai take tana nazarta ta, wanda hakan ya sa tsoro ya rufe ni. Gani nake kamar kallon da take min zai sa ta gano abin da na aikata. Kuka nake har suka gama min masifa suka fice, banda Anti Salma da Anti Baby da suka rage. Sunana da Anti Baby ta kira ya sa ni dago ina kallon ta. Huda, wajen saurayin ki kika je ko? Huda, tsoron ki nake ji, zaki iya yin komai saboda idan ki rufewar da yayi. Huda, kar da yake zubar da mutuncin ki. Kar da kin bashi kanki Huda, wallahi baki da gaskiya, ina kallon ki na san akwai abin da kika aikata Huda. Ki gaya min gaskiya, ba wanda zan gaya wa saboda na san matakin da zan ɗauka. Alhaji Idris yana ganin mutuncin mu. Ina ganin kin fito a gidan tarbiyya Huda, ki zo ki je masa a fanko. Mutuncin mu ya zube a idansa. Duk wannan uban gyaran da aka miki Huda, ki je ki ba wa saurayin ki kanki. Dan kai ba kya san Alhaji, ba yanda za a yi daga fitar ki a ɗauke ki a lungun masu ƙunshi. Ban taba jin wanda aka ɗauke ba sai ke za a ɗauka Huda. Anto kina nufin fitar da Huda ta yaɗuwa ta da tsinannen yaron nan ya raba ta da mutuncinta? Anti Salma ta ce tana zaro ido waje. Salma, ni ba yarinya ba ce, zargin dai da nake yi kenan. Yarinyar nan sanda take yi wa shigin yaron nan ya wuce misali, ba abin da ba za ta iya yi a kansa ba. In dai suka haɗu shaiɗan na iya shiga tsakaninsu ta bashi kanta, da wani ido Alhaji zai kalle mu ya kalle ta idan ya gano ba ta tare da budurcinta? Ga yadda yake rawar jiki akan yarinyar nan, kalli idon Huda ki gani. Ke kanki alamar tana da gaskiya, kin ga yadda take gumi fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Huda, da gaske ne wajen Habib kika je? Ni fa ba wajen Habib na je ba, iya gaskiya ta na faɗa muku abin da ya faru da ni. Da zan je gurinsa bayan bama ya garin ya koma Kano? Ko ni da nake maganar ina kinkina na san ba za su taɓa yarda da ni ba. Tashi ki yi tafiya na gani, ko na saka Salma ta danne min ke na duba ki, yar iska mara mutunci. Wallahi idan har abin da nake zargi kin aikata, kanki kika cuta Huda, kuma sai kin yi nadamar abin da kika yi. Ke yanzu da wani ido zaki kalli Alhaji Idris? Shi kansa Habib ɗin kin zubar da mutuncin ki a idonsa. Wallahi idan ma yana son ki, tunda ya same ki a bagas ba zai ƙara ganin ki da daraja ba. Ko da kaddara ta raba ki da Alhaji, ba lalle ma ya aure ki ba, dan zai ga inda ya same ki a bagas haka wani ma zai iya samun ki. Salma, wannan tsakaninmu ne, yarinyar nan ba ta da gaskiya. Idan masu gyaran jikin sun zo gobe su haɗa da mata turaren tsugunno na matsi don asirinmu ya rufe, kar Alhaji Idris ya gane abin da ta aikata. Wawiya kai mara hankali. Idan mutum ba shi da gaskiya ko a ruwa yake gumi yake yi. Ji yanda take zuba gumi, kin fice min are wallahi. Anti Baby ta ce tana fita daga falon. Anti Salma ko ido ta zuba min, ni ko na sun kuyar da kaina, jikina na rawa. Inda Anti Baby ta gane abin da na aikata sosai na ji tsoron kar ta faɗa wa mutanen gidan. Anti Salma ko kin cuci kanki Huda, sai kin yi nadama wata rana zaki ce na gaya miki. Daga haka ita ma ta tashi ta bar falon. Ni ko na lallaba na shiga ɗaki, jikina da ƙasa na na min mungun ciwo. Har lokacin ban yi nadamar wai abin da na yi ba, ido na abin da na yi shine daidai. Ban ɗaki na shiga na tare ruwan zafi na ƙara gasa kaina, na ɗaura alwala, na fito na rama sallolin da ke kaina na kwanta. Ina tunanin abin da ya shiga tsakanina da Habib, zuciya ta fes. Abin da ke ɗan rage min nishaɗin bai wuce idan na tuna auren tsohon da zan yi ba. Sosai Anti Salma da Anti Baby suka canza min, washe gari tsawa kawai suke ta kamin. Anti Baby ma kamar ta rufe da duka sai aiki take saka don ta ga yanayin tafiyata. Ni kuwa na daure nake tafiya ta yanda na saba. Karfe 2 masu gyaran jikin suka zo har ɗaki. Anti Baby ta ja su, ina jin ta tana ce masa haɗa min da turaren matsi da zan koma kamar budurwa. Tana gama gaya musu ta fice waje tana dilla min harara. Sai da suka gama turaren suka haɗa turaren matsin a cikin garwashin suka ce na zauna akan kujerar turaren ya shige ni sosai. Cewa matar na yi na ji zan cire kayana ne, ina buƙatar privacy. Fita suka yi suka bar min ɗakin, ni ko na koma gefe na yi zamana. Dan ba abin da zan yi dan Alhaji Idris ya ji daɗi, ni burina ma ya gane bana tare da budurci na saboda ya zuciya ya sake ni. Da yamma masu wankin kai suka zo wanke min gashi, expert ne da suka san kan aikin su, dan Alhaji Idris ne ya turo su. Ni duk abin da ma ake zuciyata na wajen Habib, ban da burin kafin a ɗaura auren ni da Alhaji Idris mu ƙara keɓewa da Habib dan ya min abin da ya tsaya min a ƙwaƙwalwa da zuciya. Ban samu wannan damar ba dan idon Anti Baby da Anti Salma na kaina.
Rara kawai ke shiga tsakanina da su. Kuɗi mai yawa Anti Baby ta sa ta karɓo wani mitsitsin maganin matsi, ta shigo har ɗaki ta bani akan na matsa a jikina. Cikin borin kunya na saka mata kuka, ina nifa ina nan da budurci na, zargi na kawai take. Wani mungun harara ta watsa min, ta daka min tsawa, na shiga ban ɗaki na rufe ƙofa tare da flushin ɗin maganin. Bayan 'yan mintuna na fito daga ban ɗakin. Tsaki ta ta fice daga ɗakin. Duk yanda na so na samu waya don mu yi waya da Habib ban samu ba. Daidai da Sami da Intisar da aka san su ne aminai na da suka zo korarsa, Anti Baby ta ce su suke zuga ni. Ba iya su ba, duk ƙawayena da ta san za mu iya keɓewa na karɓi wayar a hannunsu, hana su zuwa ta yi. Ana saura kwana 3 ɗaurin auren aka zo aka rangaɗa min jallalle da baki. A lokacin da ƙara tabbatar da babu gudu babu ja da baya, Alhaji Idris zan aura. Ina matashiya da ni mai jini a jika. Zan auri wanda zai iya jika da ni. Duk irin burin da mafarkin na auri saurayi mu tarairayi juna, na gwada duk irin soyayyar da na gani na karanta ya tashi a banza. Alhaji Idris zan je na aura da duk fitar numfashina da tsanarsa yake fita. Ta ya zan iya rayuwar aure da Alhaji Idris? Ta ya zan kwanta tsohon nan ya haye ni har ya biya min bukatata? Ta ya zan iya haɗa bakina da Alhaji Idris da sunan mai kiss? Abin da ke mungun ɗaga min hankali bai wuce wai Alhaji Idris ya kusance ni ba. Abin da na san dole zai kusance ni ɗan tun daga yanda yake rawar jiki a kaina. Ni mace ce mai bala'in son kiss, ina zan kai wannan kakkauran leɓen Alhaji Idris ɗin? Tunanin nan da na yi ya ƙara tayar min da hankali sosai. Sosai na hau tunanin tarin kwandon rashin mutuncin da zan yi wa Alhaji Idris da zai saka yayi zuciya ya sake ni. Ban san me yasa maganar Aunty Baby ta tsaya min a rai da ta ce ko na kashe aure na Habib ba zai ganni da mutunci ba. Ni dai na san Habib na so na, abu ne mai waci ya yaudare ni ko ya juya min baya. Abin da zai saka haka bai wuce a ce Alhaji Idris ya riga shi sani na ba. Amma tun da ya riga Alhaji Idris karɓa mutunci na, ba na jin zai juya min baya. Idan na samu Alhaji Idris ya sake ni, sai na ma yi abin da Alhaji Idris zai ji ya tsane ni ya sake ni. Yanda na ga 'yan gidanmu sun haɗa kai ba ma sabi da kaina yasa na saukar da kaina na ijiye taurin kai na ba su haɗin kai. Aka fara shagulgulan biki, duk inda aka zauna hirar haɗuwar gidana kawai ake yi. Masu kwalliya har gida suka zo suka shirya ni, suka yi min ado da wani irin kaya, suka ɗora min alkyabba. Gwal ɗin jikina kawai zai yi miliyan 2. Fuska ta kawai za a kalla ka san na yi ban kwana da wani abu shi farin ciki. Haka Anti Baby da Anti Salma suka saka na tsakiya akai kai mukatan hall ɗin da aka kama don a yi kamu. Ana zaunar da ni, manya-manyan jib suka hau shigowa. Ni dai ina zaune ban mutane kawai nake da kallo. Dangin Alhaji Idris ne suka zo cikin shigar ƙasaita, har da matar sarki yayar Alhaji Idris, Hajiya Shafa, sai washe baki take da gari ba ƙaramin murna take da auren da zai yi ba. Suna isuwa waje na suka hau rungume na, hannaye na Hajiya Shafa ta riko ta damƙa min wani ƙaramin akwati. Tana Allah ya miki albarka, ba za ki yi nadamar auren Alhaji ba insha Allah. Daga haka ta saki hannuna. Ta ɗauko turare daga jakarta ta hau fesa min, ana sakin guda kuɗi ko kamar ba a san ciwon su ba, sai watsa min suke. Bandar ɗin kuɗi kawai dangin Alhaji Idris suka rinka ajiye min a cinyata, wasu kuma irin akwatin da Hajiya Shafa ta bani suka rinka ajiye min a cinya. Anti Baby wani akwati ta ɗauko ta kwashi lodin kuɗin ta zuba a akwati da ƙananan akwatunan ta rufe ta rungume a kirjinta, dan dukiya ne mai yawa a akwatin. Ni kaina har ciwo yake da kiɗan da ke tashi. Duk 'yan gidanmu sai washe baki suke, su ma suka saje da 'yan uwan Alhaji Idris, su ma sai walwale suke. Na so a ce Habib na aura suke wannan farin cikin. 'Yan makarantar mu ko har waɗanda ba na hulɗa da su sai da suka zo. Bakin ciki yasa ba ma na iya musu magana, halan bai san tsoho zan aura ba. Ba a gama ba sai wajen 8 na dare aka fara tafiya. Ni kuwa cewa Anti Baby ne kaina ciwo yake, ina so na tafi gida. Ce man tai Alhaji Idris ya kira ta ya ce mata shi zai zo ya maida ni. Ba yanda zan yi, haka na zauna ina jera tsaki har Alhaji Idris ya karasa a wani sabon mota dan leliya. Anti Baby ce ta riƙe min hannu muka yi wajen motar. Da isar mu direba ya fito ya buɗe min gidan baya. Na shige da na ga Anti Baby ta haɗa rai. Kamshi da sanyin ne ya fara ratsa na lamshi na lime a cikin kujera. Haɗa rai na yi da na ga gefe na Alhaji Idris ne. Ta gefen ido na ga shigar da yayi, fararen kaya ya sa sai walwali yake. Bai saka hula ba sai dan gyaran gashi da yayi har da dan saje ya ijiye, bai ji kunya ba. Bakin ciki ya sa na ja dogon tsaki na ƙara mannewa da jikin motar. Kallo na kawai yake bai ce komai ba, ni ko na ƙara jin tsaki ganin ya ƙi magana ya sa na fara magana. Na tsofai tsofai da mutum ya dage sai ya auri budurwa, tsabar budurwar zuciya. Wallahi tun da aka dage sai an aure ni, wallahi sai na yi rashin mutunci. Jira nake ya tanka hannu ya rufe shi a gaban direba na sossoka masa ashar.
Ni buri na kawai na ga ya zuciya ya fasa auren nawa, sai dai haka ya manna min hauka. Ina ta sakin murmushi har muka iso ƙofar gida. Tsaki na ƙara ja, na kai hannu dan na buɗe motar, sai na ga wajen a shafe yake, ba kamar irin motar da na sani ba. Dalla malam, buɗe min ƙofa zan fita, na ƙara shi tare da dalla mai harara. Murmushi ya ƙara yi kafin ya yi magana, na ga direba ya fita waje ya bar mu a motar. Tsawa na ƙara daka masa akan ya buɗe min zan fita. Kusa da ni ya matso, ya kawo hannunsa zai riƙe min hannu, na kaiwa hannun nasa duka. Ina kar ka sake ka taɓa ni, wallahi na tsane ka Idris, tunda har ka raba ni da masoyina da nake ƙauna, wallahi kai ma sai na hana ka farin ciki a rayuwarka. Ka buɗe min nace, ka daina matsowa kusa da ni. Bai bar matsowa kusa da ni ba har sai da ya haɗe ni da jikin motar, ya riƙe hannaye na biyu, ya kawo bakinsa cikin na rintsa ido na tare da kau da kaina ina zinduma masa ashar. A gefen wuya na ya sakar min bakinsa da na ji kamar wuta ya saka min. Duk yadda na so na ƙwace, kasawa na yi. Ina son ki Huda, wallahi duk abin da zaki man dan na ji haushin ki ba zan ji ba, saboda ba abin da zaki na gaba kinki. Sanda nake miki ba na wasa ba nake yi haƙuri, na san ƙiyayyar nan da yake min na ɗan lokaci ne, a hankali zan koya miki yanda zaki so ni. Kiss ya ƙara sakar min a kumatu kafin a hankali ya cika min hannu. Na juyo a fusace na tofa masa yawo, ina masa Allah ya isa. Bai kula na bai ce min sai da safe baby na. Na buɗe miki ƙofar. Na sa wani farin kyalle yana goge yawon da na tofa masa. Fita na yi daga motar na shige gida da sauri, ina shiga ɗaki na cire duk kayan jikina na faɗa ban ɗaki. Na hau dirzar jikina, duk inda na san ya taɓa a jikina wankewa kawai nake. Ta ya ma zan iya haɗa jiki da Alhaji Idris? Kukan baƙin ciki na fashe da shi, a haka na ƙara fitowa daga ban ɗaki. Har zan ɗaura alwala na ga alamar periods ina ya zo, wani irin sanyi na ji a zuciyata. At least za a kai ni gidan tsohon nan ina periods. Babu yanda za a yi ya taɓa ni, duk da na san ba zan dawwama ina periods ba. Hidimar biki ne ya ɗauke wasu anti baby hankali a kaina, 'yan matan da dangin mu suke cike ɗakin da nake ciki. Akwai wata 'yar uwar mu Zainab, sa'a ta ce, a gefe na ta zauna tana ta hira da saurayinta, tana ta kashe masa murya har da runguma fulo. Shagala ne ina kallon ta inda ji zuciyata ta min nauyi da na tunani ma haka muka sha soyayya da Habib. Soyayya na burge ni a rayuwata. Hawayen da ya zubo min na share da bayan hannuna. Kewan Habib da mungun san shi na taso min. Karamar waya ta da ta ijiye a gefenta na ɗauka na saka lambar Habib, take ko ya fara ringing. Na kare wayar a kunne na, kirjina na bugawa da mungun san shi. Muryarsa da ya da kido don kunne na yasa na lamshe idona. Hawaye na ƙara zubo min, shiru na yi ban ji magana ba saboda kukan da ya taho min. Baby ke ce? Miƙa ne na faɗa ban ɗaki na kulle tare da sakar masa kuka. Baby please dai na kukan nan, ki bari na ji da abin da ke damuna. Ina cikin kallon hotunan ki kika kira na, I miss you. Jibi za a ɗaura aure na da Alhaji Idris Habib, ina so ka ƙara ganin ka kafin a ɗaura auren nan. To ya za a yi mu haɗu? Na ga kamar gidan naku a cike yake baby, ta ya za ki fito ba a ganki ba? Ni dai ka zo zan san yadda zan yi na fito. In na zo zan kira ta wayar nan, kin ji? Ganin nan zuwa. Kashe wayar na yi na fito daga ban ɗakin na zauna a gefen Zainab, har lokacin bata gama wayar ba. Sai da na ce dan Allah ta kashe wayar nan magana za mu yi. Kashe wayar ta yi tana amarya kin sha kamshi, ya aka yi? Hannunta na rago ina Zainab, wanda yake waya da shi kina son shi ko? Kai kika ce so ai kin rage min wani, ina mugun ƙaunar shi Huda. Ba za ki gane irin san da nake wa Faisal ba. Ta ce tana runguma wayar ta kirjinta. Murmushin yaƙi na yi na ce haka nake son Habib, su Abba suka raba mu. Tiryan tiryan na fara bata labarin irin soyayyar da muke da Habib. Da yanda su Abba suka raba mu, na ƙara da tun da sun min fin ƙarfi ba yanda zan yi, dole na haƙura. Na musu biyayya. Ina so na yi sallama da Habib Zainab, dan Allah ina so ki taimaka min na fita wajensa. Inda su mami ba za su gane na fita ba, na san za ki fahimci abin da nake ji a zuciyata. Tausayina na gani a idon Zainab sosai, ta miƙe ta fita waje, tana dawowa ta ce na gano su mami suna can ɗaki, idan ya zo sai mu fita. Kamar ta min bishara da gidan aljanna haka na ji jikina yana rawa, na zura doguwar riga na yafa mayafi. A daidai lokacin kiran sai shigo wayar Zainab, na ɗaga ce min yana ta bayan gidanmu. Zainab sai da ta ƙara leƙawa har waje ta tabbatar da ba kowa. Cikin sanda muka fice, ina dan wuce gidanmu na ɗiba a guje na yi bayan gidanmu, na gane inda ya tsaya, ba a fiye wucewa ta wajen. Zainab ita ma da sauri ta rinƙa bi na. Habib na jingina a jikin bango ya yi fakin ɗin lifan ɗinsa. A guje na je na rungume shi, kankame na fashe da kuka ina cusa fuska ta a kirjinsa. Ina jin ina ma mu dawwama haka, ba abin da zai sake raba mu. Zainab da ya ga ta nufo me yasa ya fara ƙoƙarin raba ni da jikinsa, dan bai san tare muke ba, ni ko sai ƙara shigewa nake jikinsa ina kankame shi. Ba zan iya auren Alhaji Idris ba Habib, dan Allah mu gudu, wallahi ba zan iya jure zama da shi ba.
Hannuna ya riƙe bayan ya bambare ni daga jikinsa. Da ƙyar idonsa jawur kamar zai yi kuka ya ce, "Ki yi haƙuri baby, guduwa ba shine mafita ba. Ina nan zan jira ki ko shekara nawa ne har ki dawo gare ni, komai na hannunki baby. Ni dai ki min alƙawarin ba za ki bari ya taɓa min ke ba har ya ji abin da na ji ba. Tunanin zai iya taɓa ki kawai na kusa sawa ni na kamar ya fashe. Ki yi ki dawo gare ni please." "Zan dawo gare ka, fata na ka riƙe alƙawari Habib, ina tsoron Alhaji Idris. Ya ki saki na, yana da taurin kai. Zan rinka kiran ka a waya Habib, duk lokacin da na samu dama zan zo wajen ka, dan Allah ka riƙe min alƙawari." "Zan riƙe alƙawari Huda, kar ki damu." Kiran Aunty Baby da ya shigo wayar Zainab ya sa ta nufo wajen mu da sauri tana, "Huda, ga Aunty Baby na kira, wallahi ki zo mu tafi." Habib ƙoƙari yake saki hannuna, ido na cikin nasa ne kuwa labansa da ke fuska na na kai wa cafka kamar tsohuwar mai yashi mata ni ya tafi. Zainab da ke kallon mu ta kawai da kai da sauri tana, "Huda, baki da hankali ko? Ki zo mu tafi dalla mai haka." Da kyar Habib ya ƙwace bakinsa daga na ya raba da jikinsa. Zainab ta hau jana da ƙarfi, ina tafa ina wagensa har sai da na daina hango shi. "Gaskiya Huda baki da hankali, wannan ai hauka ne, ta kina masa da kake kiran romansin namiji haka ba tare da kin ji kunya ba? Gaskiya ni ba irin wannan soyayyar nake ba Faisal ba. Jibi da ɗaurin auren ki wallahi na ɗauka normal sallama za ku yi. Ashe har iskanci yake so ku yi, tab Allah ya kyauta." Ban kula ta ba dan zuciyata cike take da farin cikin haɗuwar da na yi da Habib. Kafin mu isa gida ta tsaya ta siyi Always da kayan tarkace don mu samu hujjar da za mu ce wa Aunty Baby mun fita. Duk da haka ba mu tsira daga faɗan ta ba, sai da ta mana tas. A ranar da wayar Zainab muka yi ta waya da Habib don a waje ɗaya muka kwana, sai wajen asuba muka haƙura da wayar. Sai wajen 6 bacci yayi awon gaba da ni, ban tashi ba sai wajen 11 na safe. Da yake fashin sallah nake ba kuma a tashe ni ba. Da yamma aka fara shirin tafiya dina, inda mai kwalliya ta ƙara zuwa ta min kwalliya mai kyau. Suka shirya na ƙarfe 7 daidai Aunty Baby ta riƙe hannuna suka kai ni waje a wani mota na daban. Alhaji Idris ya ƙara zuwa, yana zaune a baya kamar jiya. Kalar material ɗin jikina ne a jikinsa, sai zuba kamshi yake ta yi. Yanda na haɗure ya sa bai min magana ba har muka isa wajen. Sai da muka zo sauka na kalli cikin idonsa ina, "Dan Allah a rinka tunani idan an girma a san an girma. Tsofai tsofai da kai kake abin yara, ko kunya ba ka ji? Wallahi ni kunyar ma abin da kake yi nake ji. Ko yaranka za su da jikokinka su ga ubansu ya cakare wai zai je dina. Wallahi duk son ka yi aski ka murza hula kana nan a tsohonka. Tur da abin kunya wallahi." Daga haka na sauko daga motar ina jan dogon tsaki. Bai ce min komai ba, shi ma ya sauko ya zagayo ta inda nake. Idan su Aunty Baby ya sa ban masa gardama ba da ya riƙe min hannu muka shiga har cikin hall din. Muna shiga abokanansa da ƴan uwansa suka fara mana yayyafin kuɗi, inda suka rufe akan mai sa jijiri har ɗiba na yake. Shi kuwa ganin ina neman faɗuwa ya sa riƙo ni a jikinsa kamar na sheƙa masa amai. Na ji na soma na yi aman, amma aman ya ƙi zuwa min. Duk wanda yake ji da mulki da kuɗi sai da ya zo bikin, ni dai mamakin tsofin kawai nake. A taƙaice sai wajen 11 aka tashi. Yanda ya kai ni gida jiya haka ma yau ya kai ni, sai dai bai yi yunƙurin taɓa na ba kamar jiya. Sai ma love you da ya ce da yasa ji kamar na wanke shi da mari, na ja tsaki na shige gida. A ranar ma a wayar Zainab muka yi ta waya, inda Habib ke ce min zai je ɗaurin auren, ko Allah zai saka wani abu ya faru Alhaji Idris ya ce ya fasa auren a ɗaura da shi. Iya maganar nan kawai da yayi sa na hawa addu'a Allah ya jiyar da lamarin ɗaurin auren ya koma kan Habib. Na san sai na kusa hauka da murna. Shigowar da mami da sa'an ta Khadija, Baby Salma da Anta Aisha suka yi ɗakin yasa na kashe wayar da sauri. A tsakiyar su suka saka ni suka hawo min wa'azin zaman aure. Jin su kawai nake, mami har da kukan tauye Allah ya min albarka. Sun san sun min ba daidai ba, amma insha Allah biyayyar da na musu ba zan yi nadama ba. Ta hau lissafa min yan uwansa da Alhaji Idris ya taimaka mawa. Ni dai jin su kawai nake har suka gama min wa'azin suka tashi suka tafi. Bakin cikin gobe uwar haka an ɗaura min aure da tsoho, kila ma har an kai ni yasa na fashe da kuka. Haka na ci kuka na na koshi, ban san lokacin da bacci ya awon gaba da ni ba. Tun da gari ya waye zuciyata ke cike da mungun bakin ciki, har wani zazzaɓi na ji ya rufe ni. Zainab ko guduwa ta yi daga ɗakin nan kawai kar na sake waya da Habib. Karfe 10 aka fara shirin tafiya ɗaurin aure. Da ƙyar Anti Baby ta saka na yi wanka na shirya, da aka zo kwalliya ko na taɓure. Ba za a man ba, kukan da na saka musu yasa suka ƙyale ni, dan sun san duka haukan da zan yi yau dai za a ɗaura auren a kai ni. Haka na kwanta da jina na bugawa da mungun tsanar tsoho da za a ɗaura min. Karfe 11 daidai aka ɗaura auren Huda da Alhaji Idris akan sadaki 500,000. Habib da ke can gefe koyarinsa idan sai na shikenan na rasa ki Huda. Alhaji Idris kuwa washe baki kawai yake yana gaisawa da mutane.
Ma'azu kuwa sai rabon alewa yake da goro, yana zuwa kan Habib kunya ta kama shi. A daidai lokacin da Alhaji Idris yake gaisawa da wani abokinsa daga gefen Habib, Idris suka hada da Habib. Take Alhaji Idris ya gane fuskarsa. Tuni yanda ya ga sun yi a gabansa ya faɗo masa, zuciyarsa ta hau nauyi saboda kishi. Amma wani ɓarin zuciyarsa sai yake ganin kamar bai kyauta musu ba. Ko shi aka yi wa haka ba zai ji daɗi ba. Hannu ya miƙa wa Habib, Habib kamar ba zai bashi hannu ba kuma ya bashi hannu suka yi musabaha. Habib ya ce mishi Allah ya sanya alkhairi, yayi waje. Alhaji Idris ya bi shi a baya, tsayar da shi Alhaji Idris ya yi. Habib ya jiyo yana kallon sa. Ka yi haƙuri ɗan saurayi, Allah ya riga da ya tsara Huda ba matar ka bace, matata ce. Na san ban kyauta ba da na zo neman auren ta alhalin ka riga da ka kai lefe. Kar ka ga laifina don ƙaddarar mu ba a hannun mu take ba. Kana naka ne, Allah na nashi, Allah ya yi za ku daɗe da ita kuna soyayya ba tare da ka aure ta ba. Ni kuma da ban daɗe da sanin ta ba, ni zan aure ta, ka yi haƙuri kaji. Ba komai, Habib ya ce yana ƙoƙarin juyawa ya tafi. Alhaji Idris ya ƙara tsayar da shi ya nufi wajen motar sai ya buɗe. Bayan minti 5 ya dawo wajen Habib, hannunsa ɗauke da cek, ya miƙa wa Habib yana, "Ga miliyan 5 ka ja jari, Allah ya baka wacce tafi Huda." Habib sakin baki yana kallon cek ɗin, hannunsa na rawa ya karɓa. Alhaji Idris ko ya juya ya tafiyarsa. Habib kamar ya taka rawa saboda tsabar murna, kyautar kuɗin da Alhaji Idris ya bashi. At least ya rage zafin rasa Huda. Hannu ya ɗora a kaina a lokacin da aka sanar da ni an ɗaura aure na da na Alhaji Idris, ihu kawai nake ina burgima, ba wanda ya bi ta kaina. Kamar an jefa ni a wuta haka na rinƙa ji. Su mami ko shagalin su suka ci gaba da yi. Abba shi ma ya zo har ɗakin ya min nasiha. Ya ƙara da na ba Alhaji Idris sau da ƙafa. Wallahi idan ban riƙe aure na da kyau ba, ba zai yafe min ba. Lokacin har wani gudu yake a raina a ranar.